Sannan akwai wanda na ga yana yin wani abu a gidansa, idan ma yana da mata guda uku, idan wannan ta haihu, akwai wani al'ada da ake ta yaye. In za a yaye yaro, sai a ɗauke shi daga hannun babarsa a kai shi ko gida ko to shi yadda yake yi, sai ya ɗauki ɗan wannan sai ya danƙa ma waccan, ita za ta yaye shi, sai ya ɗauko ɗan wannan da ta haifa sai ba wannan. Saboda haka mafi yawan 'ya'yan kishiyoyin mahaifiyarsu ne ko abokan zama mahaifiyarsu ne suka riƙe su. Akwai wanda ya tashi a gidan ma shi bai san wace ce babarsa ba, tsakanin wacce ta haife shi da wacce ta riƙe shi, saboda riƙon da aka yi masa a ɗakin wancan, kamar irin yadda ita kuma ita ma an ba ta ɗan wannan ta riƙe, shi ma kuma an kai shi ɗakin wancan ya riƙe. Saboda haka wannan sai taso da zumunta a cikin gidan, yaran suka haɗe suka zama ɗaya. Wannan ta haife shi, wannan ta rene shi, shi kuma wannan ta haife shi, wannan ta rene shi. So in kika haifa sai a ba abokiyar zaman ki ta rena, ita ma ta haifa sai a baki ki rena. Saboda haka sai gidan ya zama duk sun haɗe sun zama guda ɗaya. To kaga wannan abin da in ka auro mace kana da 'ya'ya, na farko kai mata bayanin 'ya'yan kamar yadda ita ma za ta yi maka. Kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri Ummu Salama, ai kaga ta gaya masa tana da 'ya'ya. Saboda ta san matsalan mazaje mafi yawa ba sa so a zo musu da 'ya'ya.
Yayin da ba nasu
Kamar yadda muke cewa ya kamata idan ka auro mace kana da 'ya ta riƙe ma, to kuma ka auro mace tana da 'ya'ya ka riƙe mata. Tunda shine daidai.
Gaskiya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.